Assalamu alaikum ya jama'atul musulmin, muna muku wato barka da zuwa da channel namu mai suna wato Tech Genius XY. So a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da bayani akan Python data structure wanda mun yi bayani a previous video namu akan list. So wannan za mu ɗora daga tuple kenan. So yau muna so mu yi bayani akan tuple. So abubuwan da muke so ku koya daga ƙarshen wato presentation namu, muna son ku koya yadda za ku yi amfani da tuple da method ɗin tuple da kuma yadda za ku wato ainihin san ku koyi understanding fundamental of data structure using tuple kenan. So menene data structure? Kamar yadda muka yi bayani, shi ƙaton container ne wanda za ka iya arranging datas naka, sannan kuma ka kira su duk lokacin da kake so ka yi amfani da su. So mun yi bayani kan list, yanzu za mu tsaya bayanin mu zai ƙare akan tuple ne. So tuple kamar list yake, amma shi in opposite. So a baibai yake shi, shi list yana daban, shi kuma tuple daban. So shi list za ka iya canze-canze, ka yi goge-goge, shi kuma wannan ba ka iya canzawa, ba ka iya gogewa, duk abin da ka riga ka sa ya maƙale kenan. So tuple kenan, they are ordered, they are immutable. So wannan shi ne ainihin definition da muke son mu ɗauka a nan. So a gurguje za mu wato ainihin koma slide namu inda muke running. So bara na yi commenting wannan out saboda mu samu mu fara daga farko. So a taƙaice za mu yi commenting daga nan zuwa nan, sai mu yi bayanin su, sai mu yi running nasu. Okay. So yanda za ka yi creating tuple, na farko za ka yi creating tuple using separated comma. So za ka iya amfani da wannan comma ɗin in ka saka datas naka, ko kowane data type ne in ka sa, sai ka sa comma, ka sa comma, ka sa comma. So in ka yi printing wannan, zai printing ma shi a matsayin tuple. So duk da ba yanda muka yi muka tsara sa akan tuple ba ne, amma saboda separated comma ɗin nan da muka sa zai dawo tuple. So sannan ga na biyu yanda za ka iya creating tuple: parenthesis. In ka fara kiran parenthesis guda biyu, sai ka saka duka datas ɗin da kake so a tsakiya. So kowane kalan data type ka sa a nan, zai yi saving nashi a matsayin tuple, ba za ka iya canzawa ba, ba za ka iya gogewa ba. So nan muna destructuring ne, so muna da wato ainihin mun yi declaring coordinate a nan, mun yi assigning nashi da wannan tuple ɗin. So muna son kowane muna assigning ɗin kowane value da zuwa variable ɗin nan. So x yana da value ɗin nan 2, y yana da value ɗin nan 3, z yana da value ɗin nan 1. So wannan destructuring kenan. So za ka iya yin haka, ka yi declaring variable a lokaci ɗaya guda ko nawa ne, so za ka iya yi in ka sa su cikin tuple. So muna printing nasa a nan. Sannan kuma ga yanda za ka yi defining single tuple naka, yanda za ka yi creating single tuple, sai ka sa trailing comma a ƙarshe. In baka sa trailing comma ba, zai baka integer data type ko kuma kowane data type da ka sa cikin nan. So abin da zai dawo ma da shi kenan. So abin da interpreter ɗin zai sa, amma in ka sa wannan trailing comma ɗin nan, to zai san guda ɗaya ne, element ɗaya ne a ciki, so single tuple. So wannan shine bayanin. Sai kuma empty tuple, ba komai a ciki, parenthesis ne kawai. Sai muna printing tuple ɗin a nan, nan muna iterating, mun yi bayani kan iteration, muna looping nashi. So nan muna printing ɗin su single tuple da empty tuple. Nan muna sorting nasu. So mun yi sorting ɗin, za ka iya kiran tuple, kalman tuple, ka yi passing duka datas da kake so, shi ma wani hanya ne na creating tuple. So a nan mun kira sorted, zai mana arranging wannan ainihin tuple namu kenan. Wannan is not arranged. In mun kira sorted, zai yi arranging nashi, kuma muna son ya dawo da shi a matsayin tuple. So sai muka yi printing nasu. So a nan bara mu yi running ɗin wannan duka mu gani. So na farko ga bayanin da muka yi mai separated comma. So ka ga mun yi printing mai separated comma, ya dawo da shi tuple. So wannan ga yanda muka yi creating tuple namu a nan using parenthesis. Sannan kuma wannan destructuring, muna yanzu x is 2, y is 3, z is 1. So shi ne a nan mun yi printing nasu lokaci ɗaya. Nan muna iteration through the tuple. Nan kuma single element in tuple kenan, wannan empty tuple, wannan kuma sorted tuple. So wannan su ne ɗan guntun bayanan akan tuple ɗin kenan. So a taƙaice dai bara mu yi commenting out, bara mu mai da shi yanda yake da, mu yi commenting nasu saboda mu samu mu yi running sauran program namu. So za mu yi running daga, da yake muna son bidiyon nan ya yi short, za mu yi running daga ƙasan nan zuwa har zuwa nan, sai mu yi bayanin su. So a taƙaice shi tuple bai da wahalan aiki saboda ba ka iya canza, ba ka iya deleting, so shi yasa abubuwan shi kaɗan ne. So first element, muna so mu yi accessing first element na wato ainihin tuple ɗin nan, za mu kira ainihin variable ɗin tuple, sai mu saka index ɗin da muke so cikin wannan array ɗin nan, ko kuma wato array. So wannan zero position a cikin nan, zero position a cikin tuple namu, tunda position ɗin 5 yana farawa daga zero ne.
Kamar yadda muka sani, duka wannan position ɗin element na list ko na array ko na tuple duka suna farawa daga zero ne. So ka ga yanzu tunda mun sa zero, zai dawo da five kenan. Position ɗin zero a nan five ne. So position ɗin one kuma a cikin nan four ne. So zai dawo da four a nan. So in muka yi printing first element, zai bamu five, second element zai bamu four. Sannan kuma nan muna so wato ainihin mu nuna muku error da za ku in kuka yi ƙoƙari ku canza, in kun yi ƙoƙari ku canza ko ku yi deleting, zai dawo muku da error. So nan mun kira del, mun kuma kira shi my tuple. Muna so mu yi accessing position one. Position one four ne, muna so mu deleting wannan four ɗin. So za ka ga error ɗin da zai bayar. In ya bada error ma, sauran ba za su yi running ba saboda interpreter ɗin zai yanke daga nan, tunda ba mu sa wani error abubuwan da zai catching error ba. So yawwa, ga shi nan. So ka gani nan mun tashi da five, wato length ɗin muna printing length na element namu, sannan kuma nan muna counting count two. So shi yasa muka tashi da five and four a nan. So na farko, okay, ina bayani kan position ne, sorry. So position nake bayani, position ɗin zero is five. Yawwa, mun yi bayani kan wannan. Position ɗin one, index one is four. Yawwa, to nan. So sai muka yi ƙoƙari mu yi deleting. Yawwa, so mun yi ƙoƙari mu yi deleting, ga delete wannan function ɗin. So saboda mun yi ƙoƙari mu yi deleting, duk sauran ma ba su yi running ba, wayannan duk ba su yi running ba. So ka ga ya turo ma da tuple object does not support item deletion. So that means ba za ka iya deleting ba, shi yasa ya zama immutable. So wannan shine definition ɗin tuple, immutable. So yanzu bara mu yi commenting wannan delete ɗin nan, bara mu yi commenting nashi saboda mu ƙara rerunning ɗin program namu, saboda mu cire wannan error ɗin da yake. So ka ga sauran sun yi wato ainihin running successfully. So bara mu ƙara wato ainihin running nasu. So ka ga babu wannan error ɗin saboda mun cire wannan deletion ɗin da muke so mu yi. So wannan shine taƙaice. Nan muna duba length ɗin tuple, nan muna duba sau nawa two yayi appearing, nan kuma muna returning index ɗin wannan tuple ɗin. So sai kuma muna concatenating a nan, ga tuple namu, muna wato concatenating, muna ƙara wato ainihin tuple, muna so mu jona tuple ɗin guda biyu kenan. So mun yi bayani kan concatenation, ya haɗa. So tuple namu ya tsaya a wato ainihin ina ma yake? Ya tsaya a three ne, so zai ƙara da four da five da six. Ga su nan, ya ƙara four, five, six. So ya jona su. So wannan shi kuma multiply, muna doubling kenan. Wannan multiply by two ya yi doubling, zai yi double ɗin tuple ɗin. So tuple ɗin zai mai da ƙara rubuta su sau biyu. So 5 4 1 2, 5 4 1 2. So nan muna dubawa two a cikin tuple namu, two in my tuple, shin akwai two a cikin tuple namu? So wannan kamar statement ne, true or false, boolean kenan. So zai yi returning true. So tunda akwai two a cikin boolean namu, zai yi returning true. So wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan shi wato tuple. So a gurguje za mu wato ko ainihin koma video namu. So kamar yadda in Allah ya kai mu next session, next video namu, za mu bayani kan dictionary da su sets. To ga assignment ɗin da muke so wato jama'a su zauna su ƙara yi. So mun gode da lokacin ku, mun kai wato ainihin ƙarshen bayanin mu kenan. Mun gode.